Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon mining application wanda ake cire kuɗi nan take, da zarar ka kai adadin da ake cirewa za ka cire. So kafin mu shiga ciki, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan shine application ɗin, na taɓa shi, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So bari mu ɗan jira shi, yanzu zai buɗe. So gashi nan yana buɗewa, tunda na riga na yi rijista zai ce mutum ya sa pin, gashi nan na sa pin ɗina. So bari in ƙara jiran sa, zai ƙarasa buɗewa. So wannan shine application ɗin mai suna Ember, wanda application ne na mining wanda kuma ake mining directly, wanda Satoshi ake mining. Kuma shi wannan ba shi da irin daɗewan nan a ce sai wani watanni ko wasu lokaci masu tsayi. A'a, duk lokacin da ka tara ya kai adadin da ake withdraw, za ka iya withdraw. So bari mu shiga cikin Play Store ku gan shi sosai. So da ka shigo cikin Play Store, in za ka ɗauko shi za ka rubuta Ember ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan shine wannan na ƙasa ɗin, gashi nan and crypto ɗin nan, wato Ember and crypto. So amma duk da haka zan ajiye muku link a cikin description na wannan bidiyo da kuma referral wanda yana da matuƙar muhimmanci. So gashi nan na taɓa open, ya dawo da ni cikin application ɗin. So wannan shine application da ake mining na Satoshi, kuma duk lokacin da kai mining ɗinka ka tara shi ya kai na $5, automatically za ka iya withdraw ɗin kuɗinka ba tare da sai an ja wani lokaci mai tsayi ba. So kun ga ina da balance ɗina na 22 naira, da yake nima yau na rijista, ban daɗe da fara yi ba. So gashi nan, a nan ake taɓawa inda aka rubuta start earning Satoshi ɗin nan, ko in ce Bitcoin. So nan ake taɓawa idan mutum zai taɓa ya fara mining ɗin. So da ka taɓa shi haka, so za ka ga ya nuna ma adadin lokacin da za ka ƙara dawowa. Kun ga a sama gashi can ya fara mining ɗin. So a nan kuma za ku gani saura awa 12 sai na ƙara dawowa na ƙara taɓawa. Da awa 24 ne, sai suka dawo da shi awa 12, shine lokacin da mutum zai yi claiming. So bayan wannan hanyar akwai guri da ake yin task, wanda shi ma ɗaya daga cikin abubuwa ne da mutum zai ƙara saurin mining ɗinsa da kuma ƙara kuɗinsa. Za ku ga gasu a nan gurin wannan guda uku. Na farko da aka rubuta entertainment ɗin nan. So nan gurin za ku ga waɗansu coins ne wanda kowanne in ka taɓa a ciki za su ce kai selecting. So in ka taɓa za su baka wato kuɗi wanda za ka yi trading. Suna ba da $100 ne da za ka shiga kai trading, amma dormant account ne. So da sun baka wannan account ɗin sai ka je kai trading. So za ku ga balance ɗinka zai dinga ƙaruwa da wurwuri. Sai kuma na ƙasa shi kuma gashi nan wajen spin ne, shi ma in ka shigo za ka iya taɓawa kai spin. So kowanne za ku ga akwai adadin satoshi da suke bayarwa na waɗannan emojis ɗin. So gashi nan na taɓa, zan gwada na gani. So kun ga gashi nan na taɓa spin ɗin. So ga emojis ɗin da na samu wanda na satoshi guda 10. So yanzu za ku ga za su yi min adding ɗinsa akan wato wallet ɗina da nake mining, wanda gashi nan yana loading. Bari mu ɗan jira ya ƙarasa loading ɗin. So kun ga gashi nan za ku ga balance ɗina ya koma 32. Gashi nan kuma na mining da na taɓa shi ma har yanzu yana ta tafiya. So gashi nan sun bani satoshi guda 10 akan balance ɗina. So sai kuma ɗaya hanyar ita kuma ta play games. Shi kuma na in ka shigo games, games ne da yawa wanda shi ma an kai playing za ka ga satoshin ka zai ƙaru, wanda in satoshin naka yana ƙaruwa shine wannan ɗin naka. Sai kuma hanyar inviting, in kana so za ka yi inviting ɗin mutane. So da ka zo nan gurin ka taɓa inviting, za ka ga referral link ɗinka. So in ka inviting ɗin mutane shi ma za ka ga gudun mining ɗinka ya ƙaru. So a haka haka ake tara coins ɗin satoshin nan har ya kai adadin da mutum zai iya cirewa, sannan ya je ya cire kuɗinsa. So abu na gaba za ku ga akwai wani guri da aka rubuta wajen investing. So suna da tsari na investing, in ka ga dama za ka iya investing. Sai kuma wajen profile shine inda za ka ga balance ɗinka da kuma user ɗinka da sauran abubuwa, wanda za ku ga ina da 30 naira ne. So idan kana so za ka mayar da shi a dala, za ka iya shiga ta wajen settings ɗin nan, in ka yo ƙasa za ka ga inda aka rubuta currency. So za ka iya zuwa ka canza shi, sai ka zaɓi currency da kake so. Gashi nan na mayar da shi dala saboda na gane lokacin da zan iya withdraw ko kuma na gane tafiyar dalar na. So ku ga a dala abin da nake da shi ya dawo 0.02. So kuma haka zan ta tara shi har sai ya kai $5 sannan zan iya withdraw.
So kun ga shi wannan yana da bambanci da sauran mining da za a ce kai ta yi sai wata kaza, sai lokaci kaza. So shi wannan iya adadin referral ɗinka da activities da task ɗinka da kake yi shi zai determining ɗin lokacin da za ka yi withdraw. So wannan kenan. So har ila yau dai muna ƙara roƙon ku a daure a yi mana subscribing, sannan a yi sharing ga sauran mutane, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode, Allah ya ba mu sa'a.